Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kafin Malam Kabiru ya ƙaraso, kun dai ji abin da malam ya ja hankali a kai. Riƙo da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summary na abin da malam ya faɗa shine duk mutumin da yake son ya shiga gida ɗaya shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In nace gida ɗaya, ba ina nufin gida ƙwara gida ɗaya ba, a'a, lahira dama gida biyu ne kawai. An fahimta? Akwai gidan aljanna, akwai ɗaya gidan. Allah ya sa ba kowa a nan ɗan wancan ɗaya gidan. Allah ya sa dukkaninmu 'yan aljanna ne. So duk wanda yake so ya shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya bi manzon Allah. Malam Abubakar, ga gurin ka nan. Duk wanda yake so ya shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya bi shi tun a duniya. Wannan shine summary na karatun malam. An fahimta? Ka bi manzon Allah tun a nan duniya, sai ku shiga aljanna Allah tare a lahira. Amma ba yadda za a yi a nan ka fanɗare tafarkin manzon Allah, ka bi wata hanya daban da ta saba ta manzon Allah, ka yi tunanin kuma wai a lahira za ku shiga aljanna tare da manzon Allah, ba zai ba. Wannan shine summary abin da malam ya karantar da mu. To ina gani kaman liman ya ƙaraso ko? To za mu ja birki a nan insha Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu ikon bin manzon Allah. Allah Ubangiji ya ba mu ikon riko da tafarki na manzon Allah. Allah ya ba mu ikon riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.